Za ki wuce ko ba za ki wuce ba? Ina ne? To, shi ne wannan? To, munafikin Allah ta'ala wanda yawa annabi gobara, ga ta nan na kawo ta.
Me ba hajiya?
Ha? Baka ma san me ya faru ba?
Wallahi ban sani ba.
Ka lalabe min yar, kai mata ciki, sannan ka ce min baka san me ya faru ba.
Ciki?
Wanda ya lega shi ya gano.
Ciki?
Tashi za ka yi kai bayani. Wallahi baka isa ba.
Salamu alaikum. Ya kai ne bai?
Ciki.
Ciki ya mata.
Ba.
An gamu.
Ciki.
Daɗin kallo.
Amma kai dai wallahi ka ban kunya billahi. A ce da mutuncinka da kimarka da kwarjininka a garin nan har ka zo ka mace a ciki a kan layi wanda ka cuce mu wallahi.
Wallahi ƙarya take.
Shi ya ce in ban faɗi ba zai mani In ban yadda ba zai
A'a. Kaga Bilal.
To ba shi ba? Saboda ka ganta yarinya ce karama ko?
Ka duba girman Allah. Ka duba girman Allah, zaka mutu zaka koma gurin Allah. Dan ƙaunarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai ne kai wannan ciki, kai wannan abu, dan Allah ka fito ka ce kai ne kai ciki. Mu san me mu fita.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya take yi.
Ya gama rantsuwa. Ko a kotu ya wani alƙali zai sallame shi.
Amma ba shi ya yi.
La.
Kin ji magana ko?
Muhammadu Rasulullahi.
Amma wallahi. A kin ga ki kar kuma ki je ki buge ta nan ki janyo mana jangwangwama. Kai dai kurin ka gode Allah tunda Allah ya tsallakar da kai. Wato ta ga alaramma ne kai da gemu za ta jingina ma tsiya.
Eh. To haka kurin ashe.
A'a, ɗauki hularka ka ci gaba da Allah.
Wai kaji.
Ɗauki hularka.
Wai saboda na gani Allah ne to ko aka ba kai Ko aka ba kai ne sai wani ya miki ciki ne karɓa hauka ake.
Ci gaba. Ka san haka ake yi.
Hauka ake yi.
Wai kai ba ka san abin kunya, ɗauki hularka ci gaba da Allah.
Ba ta ɗin kuma ta ci uban ta hular. Yarinya. Ko mana. Me yake sayarwa? Kuma shi kenan dan. Haba yarinya, me yake damun ki? Ha? Da wannan gurin. Me yake sayarwa?
Shinkafa ne.
Samun na 30.
Na 30 bai yi kaɗan ba.
To sa na 50. Tuba Allah, Allah na tuba.
Ha? To ai kai kaga wata daban. Wannan kuma ina ya zaga kenan.
Waye, suwaye? Suwaye?
To ai kai zan tambaya. Ni fa zuwa na kenan fa ina ta raba idanu. Na ga ban ganka ba.
Wallahi.
Dole ka tambaye ni suwaye.
Ne wai wace gari a guje?
Kai ɗauki kayan ki je ki da Allah, ɗauki kayan ki.
An gamu. Kai. Ashe an gamu.
Kadangare.
Amma kai ka ban mamaki wallahi tallahi.
Kadangare.
Allah ka ban kunya.
Kadangare ne biyu. Wallahi kadangare.
Wallahi ka ban kunya.
Ka ji wai kadangare.
Shi isa nan mace ta zo ta kawo yadda take kai mata ciki kace ba haka ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa abokina. Idan wani abu ya shiga tsakanin da shege nake. Ka san Allah muna zaune za da zuwa min wake da shinkafa.
Eh.
Sai na ga ta ba zama a guje. To ɗauka na yi billahi allazi.
Shine kai ma ka shiga. Za ka iya rantse min da Allah.
To wallahi tallahi babu wani abu. Tana zaune a nan sai wuf ta shiga cikin ɗaki. Kuma ni ɗauka ne ma irin duka ne ko wani abu wallahi tallahi.
To na yarda da Eh, na yarda da maganar ka.
Kuma mun shiga wajen sai kadangare.
Ka san da yake ni in dai ka riga kai rantsuwan nan kuma na yarda.
Billahi allazi la ilaha illa huwa abokina. Na rantse da wanda ya busa mun numfashi. Babu abin da ya haɗa ni.
Allah kenan.
Wallahi cewa take kadangare kawai ta ba zan mutu na bita. Wallahi tallahi.
Eh, ka san wani abu? Na yarda da rantsuwar da kai mu. Ko ba haka ba ne?
Nan da zuciya.
Amma da sha kaga manja.
Bari ta yi.
Kaga manja.
Bari ta yi wallahi.
Kai bari a waje kuka yi daki.
Wallahi. Wallahi manja.
Ah, ina da wata shawara. Ko ba haka ba ne?
Eh.
Ka san ni da kai sai Allah. Kuma naka sai naka.
Wallahi haka ne.
Idan ka gaya min cewar bari aka yi ko kadangare ne na yadda.
Eh.
Wani idan ya ga wannan yarinyar wannan ko ta kace marguza ne ko kada ya shiga ɗakin nan fa ba zai yadda ba, ba yi wani abu ba.
Wallahi gaskiya ne.
To abin da nake so zan gaya ma, shaidan ne yake ta zagaya ka.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Abin da za ka yi ka taimaki kanka kawai kai aure.
Ƙwarai kuwa abokina, wallahi haka ne. Gaskiya ne. Abokina, wannan shawara
Akwai wata bazawara nan tsallake jikin gidan Alhaji Ɗanduma.
dan fareriya. Eh, wa madalla.
Dan fareriya ce irin taka. Bazawara ce irin shi kan wawan nan. Kyakkyawa.
Madalla.
Habba ai sai kaga bazawarar nan.
Madalla.
Ka je ka taimake ta, ka rufa mata asiri, ita ma ta rufa ma asiri.
Wallahi tallahi gaskiya ne.
Kaga idan na kai ka, ka rufa mata asiri, ta rufa maka asiri.
Wallahi wannan gaskiya ne abokina.
Wallahi ina gaya ma.
Wannan yayi min daidai.
Eh.
Wannan an gama.
Salamu alaikum.
Da Allah.
Sannun ku da zuwa.
Eh.
Yau sannu mu dai.
Wa ina ina ne?
Lafiya lau, lafiya lau Binta.
Kun zo lafiya?
Lafiya lau.
Sannu.
Madalla.
Binta, ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Ni gidan lafiya ku?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Da farko Malama Binta. Wannan abokina ne kuma sunansa Bilal. Bilal ya ganki yana ra'ayi ko kuma yana so a ce kin zama matarsa ta aure, amma dole sai da zaɓin ki.
Insha Allah. Insha Allah.
Idan kin zaɓi wani to ki fito ki ga mana, idan kuma biki zaɓa ba to yana ciki.
Insha Allah.
Allah sarki.
Haka ne. To duk na ji bayani.
Yawwa.
Kuma ba wanda aka yi wa alƙawari sai dai ni yanzu da zan tabbatar mishi cewar ni ne mishi alƙawarin aure tsakanina da shi.
To, ta tsinke ta tsinke a gindinka.
Sa alƙawari.
Wato Binta, wannan bayanin naki sai da sa na samu nutsuwa. Domin Binta, duk lokacin da aka ce Allah ya kawo yankewar kwananka na shago, a ce baka da aiki sai ka gama ɗinkin hula ka ajiye hula ka kwanta a kusa da hula, baka da aiki sai bacci kusa da hula, ai an shiga uku.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Mai ɗinkin hular ke. Wannan gaskiya ne.
Amma yau aka ce abin nan ya yanke, za ka kwanta kusa da mai ɗakin ka.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ai wannan arziki me amfani me ya girma me girma.
Arziki ne babba. A'a, abba.
To saboda haka Binta, Allah ya miki albarka.
Amin.
Kuma alhamdulillahi na san dai mijin da ya aure ki, na tabbatar ala ayi halin ba za a rasa shi da ilimi daidai gwargwado ba, ko ba gaskiya ba.
Ƙwarai.
Ban san dai inda kuka zauna da shi ba, amma dai ana buƙatar duk musulmin duniya da zai auri mace yi ƙoƙari ya ga ya sanar da ita farillai, sunnoni, mustahabi kafin a ce an fara aure.
Eh, yaffa. To ka ji zama aure yayi.
To in Allah dan kin zo gidana zan nanninka miki waɗannan abubuwa, za ki shiga makaranta sosai ki ilimi, saboda kada mu je alƙiyama ki kai ni wuta ko kuma ni in kai ki wuta.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, yaffa.
Ke san matsalar kenan.
Haka ne.
Sai ga an yi aure ana soyayya, ƙarshe sai an tafi alƙiyama ko mijin ya kai matar wuta ko matar ta kai mijin wuta.
Eh, wannan gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin.
Madalla.
A to ni, ai ni na gama jin daɗi.
Madalla.
Kuma na kasa cewa komai domin samun mace kaman Binta.
Allah. A a a.
Samun mace dai kaman Binta a wannan lokacin yanzu nan.
Allahu akbar.
Ai dole sai an yi baranka da ma.
Eh, madalla. Madalla. A Allah sarki, shi sunana Bilal, shi kuma Malam Mu'awiya.
Eh, na'am.
Eh, Mu'awiya.
Eh, ni Ustazu Mu'awiya ne.
Eh, Ustaz Mu'awiya.
Mu'awiya.
Eh, sunansa kenan.
Mu'awiya.
Eh, Mu'awiya na.
Suna ne wanda sai an shaƙi shayi ake ambatansa.
A dole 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 dole.
Yawwa, suna ne na Larabawa.
Haka ne.
Allah ya miki albarka Binta. Eh.
Ai kwanan shago ya ƙare maka.
Madalla Binta.
Sai dai kuma Malam Mu'awiya shi ma kuma muna mishi addu'a.
Eh.
Allah ya zaɓa
Wannan ai da ni kuke kenan.
A
mishi mata.
A'a, a'a, to kuma ni din ma kwana nawa ne?
ai ka kuma ba abin arziki mun.
Ai ni ma tana tafi.
Allah ya samu ka ce Allah ya samu adalcin.
Eh, amin, Allah ya sa na daishin ku.
Madalla.
Ko dan albarkacin mai sunan ki zan samu macen aure.
Shi kenan.
Fatimatu Zahra, yar manzon Allah kenan.
Allah Allahu akbar kabira.
Na san zan washe kwanan nan.
Insha Allah. Madalla. Binta. Insha Allah maganar nan ta riga ta kare. Wannan tsayawar tamu zai zama na biyun ƙarshe kenan.
Insha Allah.
Da na je gida zan turo manya su zo su samu manyan gidanku a zauna a yi bayani a fahimta sai aure kawai.
Eh. Yaffa. Ka ji maganar aure ta ji.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne kam. Sai dai kuma Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. In za ku turo sai dai ƴan uwan mahaifina dai suna nan.
Allahu akbar. Binta, wannan bayanin naki sai da ƙarfafa mun sanki.
Gaskiya ne.
Domin ki ɓoye mun ba.
Kuma duk wanda yake hannunsa shi ma mahaifi na gare mu.
Ƙwarai.
Ba komai, yanzu zan turo manyan gaba na su zo su samu Manyan Su zo su manyan gidanmu.
manyan gidanku. Yawwa, manyan gidanku. Yawwa.
Samu manyan gidanku a zauna a yi magana aure su ta fahimta.
Yawwa.
Sai aure sai ɗaki. To ba gaskiya ba. Madalla mutta. Madalla.
Bari to in ɗan taka muku.
A'a, ba komai.
Ba komai wanda. Ba komai. Ba komai.
Ku dai tunda kun riga kun shiga inuwar ku ne ma ku ta tani da tawa.
Insha Allah.
Kwanan nan zan shiga daka.
Insha Allah.
Eh, ba komai.
To, alhamdulillah. Na da Fatimatu.
An mai gidana.
Allah da ke albarka.
Amin summa amin.
Allah ya ba mu kyakkyawan zama.
Amin mai gida.
To da farko dai kamar yadda shari'a ta shimfiɗa, duk lokacin da aka ce ka yi aure to ku jaddada addu'a. Kar ku saki.
Haka ne.
To ya dace mai wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور الظلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على سفي في جميع الأنام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Allah ya amsa.
Fatima mai babban suna, Allah ya sa ki gaji wannan suna.
Amin summa amin.
Ubangiji Allah ya ƙara albarka a wannan zamanin. Wato Binta, abin da ke so dama kafin mu yi auren nan kin gaya min cewa kin yi karatu daidai gwargwado. To duk da cewar kin yin, zan ci gaba da nuna miki abubuwan da ya dace na sunna, farilla, sunna, mustahabi da sauransu.
Haka ne.
Wannan ma shi fi dacewa ga dukkan wanda aka ce yana da iyali. A ba haka kawai ka bar matarka ta dinga da zuwa makaranta, ƙato ya tsaya gabanta gandar gandar wai shine malamin ahalari ko ƙawa'idi. A in so samu ne kai gida ce ka koya mata. Haka shari'a ta ce. In baka iya ba ne ko kuwa wata lura ta zo, to shikenan sai a haƙura. Idan aka nemi ba inda mace za ta je ta koya wa matarka, to sai a bari namijin ya zo da bisa larura.
Ƙwarai.
Ai to amma ni tunda Allah ya sa daidai gwargwado na sani, zan ci gaba da ɗan nuna miki yadda abubuwan suke.
To shi kenan,
Ko ba gaskiya ba? Kuma da fatan za a ci gaba da kare dukkan abubuwan da suke haƙƙi a kaina da kanki.
Babu matsala insha Allah mai gidana.
To masha Allah.
Za ka same ni mai biyayya da aure kuma in ƙara riƙo da addini na.
Masha Allah Binta.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Masha Allah. Fatima sai Zahra, na gode, Allah ya miki albarka. Ba sauran da ne na da ban je.
A za ka fita?
A bakin titi zan je, bakin titi zan je. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ashe ma mai gidan ma yana nan.
A fita zan shigo. Shigo ga guri. Zauna, zauna, fita zan yi. Saboda dama na san ai dole sai an samu wannan abun nan.
Amarya,
Allah kiyaye. To bari na kaka.
A Ba mu wala.
An sha kamshi amarya.
Tana dawo.
Yau ke ce a gidana, Allah kiyaye.
Ya.
Ke ce a gidana kenan yau.
Bintalo, kin yi dace miji na gari. Gaskiya ina miki fatan alheri.
A'a, kin ga. Ba na son irin wayannan ƙananan surutan. Me ne wani na dace da miji na yawa a kin ga ba na so ni saboda irin wannan zantuttukan shi ya ja mu matsala a baya. Bari in baki labari kaɗan daga cikin abin da ya sa ban son a yi min zance irin wannan, bari in maimaita na baya. Ƙyale shi kawai wannan.
In ƙyale shi? Ban gane ba. Faɗa min in ji mana.
Wannan da kike ganin shi ba ƙaramin fitinanne ba ne.
Fitinanne? A ne ki fito fili ki gaya min, ban gane me kike nufi ba. Duk da dai ni ba yarinya ba ce ba. Amma
Ke ma dai ana baki kina ƙin karɓa.
To ai maganin gaskiya ne, abin da na duba na gani kuma dole in faɗa. Abin da kika gaya min ne fa shine nake ne.
To ai shine tsakanin dai miji da mata.
Kin ji? Mun share yake fa. Mun share yake zo ya kwanta, ba zai je nemo muku naki ya saka a baki ba. Ke kin ɗau haka? A ga miki abin alfahari ne, har wani daɗi ma kike ji. Da kin gani zan yi tafiya ta.
Kamar ya muna magana.
Wallahi sai dai ki, ni kan ba zan iya ɗaukan irin wannan yanayi.
Ke ma dai.
Wallahi tafiya zan yi. Ba kya gani?
Kina ban shawara kuma.
Shawara ai ba za ki ɗauka ba, lallai fa ki ɗauka. Kin ga mata da miji ba a shiga tsakaninsu, saboda mata da miji sai Allah. Kin banda abinki, ba kya gani yadda kike ramewa, kike wani karewa? In kika ci gaba da wannan yanayi, na rantsi da Allah haka zaki tsiyaye. Sai dai mu zo ki dinga cewa muna da kyan fata, muna da kyan kaza. Ke da ki ci gaba a abin da zan ga miki, ki zauna ki nazari, don wannan gaskiya ba hali ba ne mai kyau. Ba hutu, ba hutu, kullum abu ɗaya, kullum abu ɗaya. Oh, ki ci gaba ka zauna kwaci dusa.
An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. An gamu. Kai! Ashe an gamu.
Haba. Ya haka?
Duk ƙwarya ta gari yanzu tana a ragaya. Amma kai ka zo ka kwanta kana bacci. Duk mazan kirki sun fita nema yanzu kasuwa. To wallahi daga yau in na ƙara samun ka kama kara baka tashi ba, da ruwan zafi zan tashe ka.
To me zafi haka?
Ka tashi ka fita ko kuwa?
Tashin za. Ai ƙara a nuna ba a son zamana gida. Yo Allah. Dan Allah dan kama ni. Yo Allah. Kai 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 kai. Ba komai. Kin ji kan da rana ko? Ko inda zan rama.
Na wuce dai.
Sama dina. Ya gani. Ya na ganka wujiga wujiga haka.
Wallahi, ina hankali.
Allah mutumina.
Allah.
Me faru?
Wallahi ni da mutum ne ka san.
Kada da in ce kawar gida.
Ita din dai. Wallahi kawai na dan kwanta haka dai ina dan na bacci.
Kana dan kishin gida.
Ni wallahi kawai sai ta zo ta watsa mun ruwa.
Haka kawai.
To ta iya ko soyayya ce.
Sai mun kai wata watsa marwai ka tashi.
To wani abu kake so?
To tashin ka za masa da ruwa?
To kuma ban gane na zama haka ba.
Ko mutumi na kai da wannan mutum ya taka wayya ne.
Da Allah kaga haba ya kake irin wannan magana?
Wata rana sai labara amma kai ma ya kamata ka ringa zama a matsayin ka na namiji mana a gida.
To.
Ni shawara nake ba.
Da Allah saurara ka ji. Shi fa wannan abu da kake gani ka gane ko?
Eh.
Komai da kake gani idan mutum ya haƙuri zai zo ya wuce. Wata rana sai labari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi abu idan ka ga mutum a cikin yanayi to kar ka matsanta bincike dan baka san asali ba. Kamar soja ne ka ga yana ta dukan matarsa. Ta ita rabu da shi.
Eh, Nasiha na zo na yi ma.
sirri ne. To nasiha.
Ka ringa nuna dan jajirce dai a gida.
Nasiha za ka yi mun?
Ƙwarai kuwa.
To kai mun nasiha mu zauna lafiya da Bintalo.
Ka zama lafiya.
Bintalo.
Ya mutumina.
Haba, ma tambaya tambaya kai ta tambaya.
Allah baka haƙuri.
Haba.
Sai mun haɗe.
To, kai ta tambaya kai ta tambaya mutane sun zama su ba hali ba dama. Mutane su ganka ba su tsaya suna tume ka wannan su tambaye ka wannan abubuwa ba. Me ya amfani da wannan? Ha? Au, wai kana nan a tsaye?
Ba wai tsaye gumi ake ma ba. Ni gaskiya nake gaya ma, wai in ban gaya wa zai gaya ma ne.
Wallahi barki ji in gaya miki, wallahi tallahi kai ki kuskura ki raga maza, ki raga masa. Daidan gwargwaron da zaki iya yau ɗin nan, daren yau.
Ai yau rashin mutuncin ma ya fi na kullum. Don yana bacci bai an kada bana an taya mishi ruwa bokiti guda.
Ai namiji ba dan goyo ba ne ba.
Ke kika tsaya kina mishi soko-soko, ai ba haka zaki yi ba. Zaki ci kwaikwaya shi ne, ki ragargaza shi, ki bankare shi.
Ko? Ya na ganka haka ba ce fa nan.
Yaya na ganki haka baki ɗora komai ba?
A'a, to me ka kawo bari a dora?
To ai ni na fita, na nema na nema, Allah bai nufa an samu ba. Sai a ai kamata yake san hikimar da za a yi.
Tun safe da ka fita.
Haba bantalo na, haba.
To me na kama suna na haka kai tsaye?
To in ban kama sunanki ba shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa. To ga dai abin da ya samu, mai tanci ₦200. Ki ɗau sabuwar, ni na san da zan da tsohuwar.
Kamar a ₦100 ma kenan. Ban yadda da kai ba. Ka duba aljihu, ka sake duba min aljihunka dan na tabbata za ka iya rage wani abu a ciki.
Ya irin wannan zaman za mu riƙa yin shi, ke kina zargi ni ina ai kin ga
Ba za ka duba ba kenan.
Kin gani? Kin gani ko? To kin gani? Sai kuli, garin kuli.
To me ka kuli kuli aljihunka?
To na dai daɗe.
Ka je ka siya a can ka ci ka sha ruwa, kai ba ruwanka, baka da damuwa, ba yunwa tare da kai.
Eh, na ɗan daɗe a ƙasan bishiya ne, ina da yanda aka yi saboda ta gyaɗa ce bishiya.
Tsuntsaye ne suka yi kashin kuli kulin. Ko gyaɗa ce har ta zama kuli kuli a cikin aljihunka.
Yanzu dai karɓi 200, karɓi mai tan ɗin.
Sai ka je wannan 200 ka siyo gurasa da kuli kuli da mai da tumatir da albasa da kuma lemo na roba.
Da a mai tan ɗin?
Yanzu fa a'a. Oh. Ka san ba za ta isa ba kenan ko? To su nake buƙata ka je ka kawo.
Na cin mutum ɗaya ne.
To da ni da wa zan ci? Ni da wa kake so in ci da?
Yanzu ke kaɗai za ka so miki mai tan ɗin? Kin ga bantalo dan Allah.
Ka je abin da na ce ka yi kai shi ne kawai.
Wallahi wani sirri ne da ni na shiga ɗaki ina da wani sirri wallahi. Komai in kai magana sai a ce sai dare yayi, komai sai a ce sai dare yayi. Ya isa haka fa, ya isa haka.
A'a, ka bari dai in ƙara maka, na fi so ka sha shi da kaurinsa. Yanzu dai ya isa.
Kai. Ai
Ai gaskiya mun da sirri, ai samun namiji irin ka sai an yi sa'a. Duk macen da ta same ka wallahi ba ƙaraman daɗi ta ji ba. Sai a yi alfahari ai da kai.
Ai ƙawarki haka kawai muna zaune lafiya. Kawai sai ta canza mu. To me za ka ce da mutum?
To ai wannan hauka ne, in ban da hauka irin tamu ta mata, mace da kin samu jin daɗi shikenan ki sakarkace ba za ki moru ba? Akan wani dalili?
Ni dai gaskiya na ji daɗin wannan saukar.
Ha.
Wallahi tallahi. A'a.
A duk lokacin da ka zo ma.
Kin san wajen mai zafi na zo, dole in ji shayi mai zafi.
Sai da ka sha, gobe ma in ka zo ka zo da wuri.
Hai.
Da daddare ma in ka zo zan maka kenan.
Ce sangarta na za a yi.
Wallahi kar ka samu damuwa.
Wallahi bacci nake ji.
Ai ni kan zan yawaita kyautata maka ko don saboda ƙawata ɗin.
Wallahi dai na wannan naman gashi naman kamar naman sa, kamar na rago, nama kamar na akuya, ka dai kasa gane ma naman.
Ci dai.
An gamu, an gamu, an gamu, an gamu, kai, ashe an gamu.
Musa Kano, me ya da kai da rana fatse-fatse kuma ko sallama ba kai min ba a cikin gida ka shigo?
Kika kama sunana saboda baki da kunya? Kika kama sunana saboda baki da kunya? Muzakkar zakari? To wallahi tallahi ki kiyaye ni. Na rantse da Allah ki kiyaye.
Ba za ka yi min sallama ba da ka shigo cikin gida? Eh? Ba ka da biyayya in ka shigo kaga mutane a cikin gida zaka san kuma ni ce mata gidan a zo ba za ka min sallama ba kafin ka zo inda nake?
To gidan na uban waye?
A'a.
Ko da kuɗin ki muka haɗa muka tanadi gidan?
To wallahi yau ko aljanu ne akan ka ka zo da su wallahi zan iya da kai.
Ki kiyayen. Na rantse da Allah ki kiyaye ni, zan nuna miki cikakken ɗan tasha ne ni.
Tab dija. Yau za a yi wacce za a yi a cikin gidan nan. Wallahi Muzakkar ko wallahi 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 ka shiga taitayinka.
Ko kuma ke ki shiga naki taitayin ba?
Ka shiga taitayinka ina gaya maka. Bari shiga ɗaki in fito.
Ko kuma ni a yau za a yi ba?
An gamu.
Kana can?
An gamu. An gamu.
Allah kaɗai ya san.
An gamu. An gamu. Kai! Ashe an gamu. An gamu. An gamu.
Matan zamani marasa imani. Za ki ce, ina zuwa.
Wallahi na daina ba zan ƙara ba dan Allah da Allah ka yi haƙuri.
Ai ba ma abin ba abin da ma ne miki tukuna.
Salama. Salamu alaikum. Bintalo? Bintalo? Me ke faruwa ne? Me ke faruwa, Bintalo?
Bari kawai.
He, shi kenan. Muzakiru ne miki wannan aikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in tambaye ki mana. Ya riga ya tabbata. Yanzu zaman me kike da har kika zauna ya rugurguza ki haka? Ba kya gani yadda ya lobar da fuskan ki? Kin dubi madubi kuwa? Kin ga yadda ya lobar miki da fuska kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin dubi madubi kuwa? La haula wala quwwata.
Ki bari kawai ƙawata. Ashe mutumin nan duk abin da nake tara ne yake yi. Da ya ritsa ni a lungu ya dinga duka na ya dinga da gargaza ta kamar Allah ne ya aiko shi.
Na tsammani wani abu ma za ki faɗa. Wallahi kin bani kunya. Kuma sannan kin bani mamaki. Sai ka ce wata masara ko gero zai dinga kirɓar ki haka. Ai ko da turmi ne ake yawaita sirfe a ciki wata ran za ta fashe. Zaman me kike yi a cikin gidansa har yanzu? Ai tun lokacin da ya miki wannan aika aika ya kamata ki ɗauki zanin ki kawai ki fita ki je gidanku. Sai ka ce baki da gida. Wani namiji ne da zai samu ya ma matarsa irin wannan aikin? Wallahi ba macen da za ta zauna ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayin. To sai ki yi maza ki je ki nemi ruwan zafi ki gasa fuskan ki kafin makwabtan ki su shigo su fara gulman ki. Ke da na ce ki luguiguya shi gashi shine ya luguiguya ki.
To aikin san namiji ne ba fa ƙarfin mu ɗaya da shi ba fa.
Kai! Gaskiya wallahi ki bar masa gidansa. Don ba za ki ci gaba da zama da wannan lobabben fuska ko inna lillahi kake da Allah kake bari makwabta su gani.
Ni fa na gama fa.
Kin gane ba?
Auki.
Kada ka sake ta.
Ai tuni na sake ta kuma saki uku. Dan ba zan yarda da iskancin take ɗaukan min ba.
To kai dama ai daman tintini tana yawaita min maganganu a kanka, ba abin da bata faɗa min ba a kanka. Kawai dai ba dai amfani in zo ina gaya maka ne shi yasa ce na
To, kin ji ko? Ta ƙare dai. Yanzu ba sai kuma ta san da wanda za ta yi ba.
Yanzu dai kada za ka zauna ka ba za ka dai sake aure ne ko?
Wai ni?
Eh.
Ya ma zan zauna haka?
Amma kafin ka samu mace irin ka.
Bari in gaya miki wani abu da baki sani. Wannan sirri na zan gaya miki. Ni da in kwana 3 ban gama mace ba, tsakanina da Allah, na rantse miki da Allah, tsara a ce a tirela ta tuwo ba birki, ina kwance akan hanya, tana zuwa ta ci birki kan ta taka ni. Saboda haka ina nan zan samu mace yar mutunci wacce ta ya kamata, wacce za ta tarare ni, musamman tun da Goje tana tarairaya ta, har in ta je gida ta ci gaba da tarairaya ta, ba dare kuma ba rana.
Allah ya sa ka. Zan taya ka addu'a Allah ya baka irin macen da kake so.
To amin sun ba ne, amma dai ai mutumin naki ai ya samu.
Ko?
A ƙwarai kuwa.
Ka gaya ma'ana ta samu.
A ita ɗin? Kuma kin santa. Yanzu misali, ina irin wasan da kuke da carafke. In kin jefa ɗaya, in ya dawo ba wajen ke sake dawowa ba. Eh to, shi ne.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.